من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والعياذ بالله. إخوة الإسلام, abin da hutuba take ci gaba da bayani saboda yanayin lokaci, ba zai yi hutuba da larabci sa'an nan mu sake maimaitawa, saboda hutuba tana da ayyat, ma'ana fuka-fukanta suna da yawa. Shi yasa ya zama to za mu yi hutubobin gaba ɗaya guda biyu da Hausa. Hutuba da ta gabata mun yi bayani akan tsayawa da jajircewa akan aƙida mai inganci, aƙida as-sahiha, wanda shine wajibin kowa a cikinmu, cewa mu bauta wa Allah kamar yadda ya umarce mu, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa. In an ce sau da ƙafa, ma'ana babu da zaɓi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. To waɗannan abubuwa guda biyu masu ƙarfi, shi yasa ya zama to wajibi ne mu ƙara nusantar da kanmu da ƴan uwanmu akan abin da ya shafi tabbata akan aƙida mai kyau. Mun yi bayani daidai gwargwado, mun fara bayani akan hanyoyin da ake bi don samun wannan rabauta. Na farko dai addu'a. Kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a, ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala ta'atik. Kafin addu'a ta hadisi, ya ishe mu misali cikin suratul Fatiha. Kullum muna ihdinas siratal mustaqim. Kullum addu'a da muke, siratal mustaqim, siratal mustaqim, sai ka maimaita sau 17. In dai ka yi sallolin farilla, kullum sai ka nemi Allah ya ɗora ka a hanya madaidaici. To wannan addu'a ce mai ƙarfin gaske, saboda kullum shedan tarko yake ɗanawa, kuma ya yi rantsuwa cewa lalle la ughwiyannahum ajma'in. Kaga ma'ana Allah ya bashi wata dama kenan da yake ganin zai iya batar da dukkan bayin Allah. Amma Allah ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Shi da kansa a harshen sa ya ce sai dai bayinka masu ikhlasi ko bayinka na musamman. In ka ce minhumul mukhlisina, masu ikhlasi. In ka ce minhumul mukhlasina, na musamman da ba zan iya taba su ba. To kaga ma'ana dai shedan Allah ya bashi daman ya batar da mu ta kowace hanya, min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Malamai suka ce an aymanihim ma'ana har cikin addini, sai shigo ta cikin addini ya batar da kai, kamar yadda wasu yanzu suke bata ta cikin addini da sunan bautawa Allah, da sunan san manzon Allah, da sunan yin ibada, da sunan cewa su ne na gargaru ko kuma su ne na gari. To daga cikin abubuwan da muke ya kamata mu ƙara kiyayewa shine salamatu sadr min amradi shahawati wa shubuhat. Mutum ya zama to zuciyarsa fara ce sol, babu ciwuka da suka shafi shubuha. Ciwon shubuha shine irin shubuha ko ta bid'a, shubuha ko ta fassara, irin yadda ya shafi wasu daga ciki, shubuha na addini wanda mutum a kwakwalwarsa ta kewaye saboda su'un nawaya. Galiban mutanen kirki Allah ya baya ɗora musu wannan Suna fahimtar nassi a yadda yake, ba sa fahimtar su upside down. Amma wasu saboda mummunan niyya, ana fassara ga yadda take gabas, shi kuma kawai kallon ta yake ta opposite side, sai ya dinga ganin ai ta nan ma an fassara yayi. Musamman idan ya samu wani daga cikin malamai ko wanda ake kiransu kansu malamai, ko kuma waɗanda suke ƙoƙarin shigowa su lalata addinin mu sun yi irin wannan fassara, shi kuma da ke gabi ne sai ya bi wannan. To wannan shubuha ke. Ko kuma shahawat, san zuciya. San zuciyar nan an yaudare shi da duniya, an yaudare shi da wani matsayi da yake nema, an yaudare shi da kaza, haka kawai dan neman duniya ko dan san duniya ko dan neman matsayi, sai ya fassara Alƙur'ani, ya fassara hadisi ba daidai ba, ko dan neman a masa ihu, a masa tafi, ko dan neman ya samu mabiya daban. To idan akwai zuciyar mutum akwai san wannan, shine san girma ke. Mutum kullum so yake a ce shine a sama kamar Abuja. To wannan zai iya kai mutum ga fassarar da ba daidai ba, zai iya kai mutum ga kaucewa, ga kawo wasu bidiyoyi, domin dole su yi so yake a ce yana da wani wasu jama'a tasa ta musamman. To idan Allah ya kiyaye ka da ni da kai da irin wannan, insha Allah sai ka ga ba ma buƙata mai tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Wadanda ba sa neman ɗagawa, ba sa neman fasadi, shine ma'ana neman jahi ko neman yin barna a bayan ƙasa. Duk ya shafi kowane ɓangare, talaka da mai kuɗi da mai mulki, duk ya shiga cikin wannan ibtigha'ul ulu ko fasad. Abu na gaba shine at-tamassuk wa tahsin al-alaqa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya at-tamassuk bil din, ka riƙe addinin ka kakam. Kullum ana faɗa maka addinu ra'sul mali fastamsik bihi fa daya'uhu min a'zami al-khusran. Addinin nan kaman jari, kaman uwar jari, ba jari ba, uwar jari. Kaga ɗan kasuwa ba zai yadda a ce wannan uwar jari ta lalace ba, domin tana lalace shi kenan kasuwancin ya kauce. To haka kai ma addinin kai, kai kaffa kaffa da shi, kada a ma wasa da addini, kamar yadda ba ka so a ma wasa da jarinka. Haka kuma ka kyautata alaƙa da Ubangiji, ka zama bawan Allah mai san Allah, mai bauta masa, kuma wanda ya san Allah ɗin. Kaga sai ka san Allah, sai ka so shi, sai ka bauta masa. To inda ake samun matsala wannan matakan, tun daga sanin Allah ake kaucewa. Bai gama sanin Allah matsayinsa ba. Shi yasa Allah ya ce wasu ma qadarullaha haqqa qadari, ba sa girmama Allah su bashi matsayinsa inda ya cancanta a bashi, sai su mu'amala da shi kamar mutum, ko su mu'amala da shi kamar ɗaya daga cikin halittu, ko su rage masa matsayin da Allah ya ba wa kansa. To irin wannan idan ba a san Allah ba, ba zai yi ka san wannan kuma sai ka karanta tauhidi. Tauhidi bi anwa'i, rububiyya ne da uluhiyya da asma wa sifat, kowanne ka san shi dalla dalla. Shi sa kullum muke kira masu da'awa musamman a masallatai, kamsu salawat da sauransu, su tsaya a wannan nukta din. Har yanzu muna buƙatar sanin Allah. To sanin Allah zai sa ka so shi. Idan ka so shi kuma duk abin da ya ce ka yi, kai tsaye ba za ka ɗaga kai ba, sai ka yi. Rashin sanin Allah ko kuma ka san shi a taƙaice zai sa ka kawo wasu abubuwa na rashin ladabi ka ɗan farawa Allah Maɗaukakin sarki subhanahu wa ta'ala. Haka kuma suhbatu salihin, ka zamanto tare da mutane na gari. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mutane kala biyu, akwai fajirai akwai salihai. To kullum ya zamanto kai ɗalibin ilimi mai son tabbata akan addini, abokanka na gargaru ne. Malaminka mutumin kirki ne, malami ne rabbani, ba malami ɗan shaye-shaye ba, ba malami ɗan Kala Kato ba, ba malami mara kunya ba. Dole ilimi sai ya haɗu da me? Da al'adab, al'ilmu wal adab. Imam Malik yana cewa bal al'adabu qabla al'ilm. A samu tarbiyya da ladabi da girmamawa kafin ma a sami ilimin shine abu aula. Saboda a wannan ne zai sa ilimin ba zai ja ka kai girman kai ba, ilimin ba zai ja ka kai ɗagawa ba, ilimin ba zai ja ka ce duk malamai ba san komai ba sai kai. In ka fara yin ladabi, ka san girman masu girma, ka san darajar masu daraja, to da an ɗora ka akan ilimi za ka game.
Za ka ga lalle kayi ilimi kuma cikin wato darajtawa da girmama masu ilimin da ganin nauyin masu ilimi. Amma idan ilimin ya zo kafin ladabi, to ba gani za ka yi kai ma yanzu kai ma kai ne, kai ma ka isa. Abin da kake ganin ka tsinkayo, ji za ka dinga yi wani bai tsinkayo ba, wallahi ba zai ba. Har kai ma ka san ba zai yi ba. Shekara dubu da wani abu, ƙarni 14, a ce babu masu ƙwaƙwalwa irin taka? Duk a cikin halittar Allah, cikin musulmi, Allah bai sako mai ƙwaƙwalwa da fahimta da kaifin fahimta da zurfin bincike irin ka ba sai yanzu. Ka san tatsuniya kake, ba zai yi ba. Allah ba zai bar waɗannan ƙurun ɗin, waɗancan shekaru ɗaruruwa su wuce, duk ba a fito da wani ba sai kai, kuma ba a Larabawa ba, ba a farare ba, ba a Turawa ba, ba a Afirka, Afirka ma cikin ramin Afirka, inda talauci da zalunci da rashin littattafai da rashin wuta da yadda ba za ma ka iya karatun ba. Kuma a nan wani za ka ce kai ka waɗancan, kai ma ka san wallahi ba daidai kai. Yaushe ma ilimin hadisi ya zo mana ne Najeriya? Ilimin da muka san muna da shi, ilimi biyu ne masu ƙarfi. Ilimi na lugha, saboda ana karanta littattafan lugha irin na da, lugha ma irin ta na da, Maqamatul Hariri da kuma ilimi na fiqh. Waɗannan ilimukan guda biyu, fiqhul Maliki, su suka zo mana daga Timbuktu, su muka fi sani. Daga nan sai aka haɗa su da ilimi irin na ɗan tsubbu ɗin nan, tunda ilimi ne na kamar su mai da shi na sana'a, ka iya ɗan dabarbaru da za ka yi. Amma ilimin hadisi yaushe ne ya yawa a ƙasar nan? Malaman hadisi nawa muke da su? Gidaje nawa ne aka karanta da hadisi da mustalahul hadith da ilmul hadith? Banda yanzu sanadiyan fita da ake yi ƙasashen waje. Kaje ana tarihi, akwai wani Muhammadu Siqa, duk wannan ba ilimin suke karanta ba, ma'ana riwaya suke haddacewa, huffaz ne. Kuma haddacewa, ka samu Bukhari ka haddace, Muslim ka haddace, ka wannan ba zai ba ahada ka zama cikin malaman hadisi ba. Wanda suka yi ƙoƙari ma a baya baya suna sa Sheikh Abdullahi bin Fodi, suka dan yi wasu abubuwa wanda shafa hadisi, su ma ba sa cikin malaman da ake kirgawa cikin malaman hadisi. Amma yanzu ga wani yaro yana tunanin ya rushe gaba ɗaya abin da malaman suka shekara 1500, shi a nan Afirka a rami ko ina sami ilimin ba mu sani ba. To rashin zama da salihan bayi da bin doka a zai kawo mutum ya ciza yatsa, musamman ɗalibansu, ɗaliban irin waɗannan ashararun malaman. Akwai ranar ƙin dillanci, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ina ma ban zauna da wannan ba, wannan ya halakar da ni, wannan ya kai ni ya baro. Akwai ranar da Alƙur'ani nake wannan hikaya ba, ba ni nake faɗa ba, Ƙur'ani ne ke ɗauko maka episode na ranar alƙiyama, mutane suna ciza yatsa, suna nadama, ina ma ba mu zauna da wani ba. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, bayan ga gaskiya ƙarara ya zo ya batar da ni. Allah ya rufa mana asiri. Da haka mutane su shi taitayin su, ka san malamin da zaka je ka yi karatu. Karatun addini amana ce, ka nemi malami mai amana ka yi ilimin addini, wannan shine daidai. A tarbiyya, sa'annan wannan tarbiyya din tana da alaƙa da tarbiyya imaniya da tarbiyya thaqafiyya da tarbiyya ilmiya da da'awiyya. Mun yi magana akan tarbiyya imaniya, mun yi magana akan adab, alhamdulillah. To tarbiyyar thaqafiyya, malami duk ilimin sa bai da thaqafa akwai matsala. Thaqafan nan kuma ta dukkan mujtama da zai yi magana a kansa. Idan kana so kai magana akan mutanen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a ce kana da me? Kana da masaniya akan yanayinsu da al'adunsu da ɗabi'unsu da kalmomin da suke amfani da shi a wancan lokacin. La'alla za a yi amfani da kalma kaza a mujtama na kaza, a yanzu zagi ne kalma. La'alla za a yi wata mu'amala a wancan lokacin, a yanzu ba haka ba ne. Banda kuma ɗabi'u na me? Na ƙabila. Yanzu misali, Balarabe idan mutum ya yi wa mahaifinsa laifi, da ya zo a guji kawai sai kama gemunsa ya ja, ya ja, ya sumbanta. Wannan alama ce ta mai lallashi. Dan Allah ya zama mahaifinka za ka masa haka? Ai sai naushi ko? Kaga ashe idan ka zo yanzu sai ka ce da ya yi mahaifinsa laifi, da ya zo a guji sai ya kama gemunsa ya ja da rashin kunya. Ka fassara, mu a Hausa ɗauka gaskiya rashin kunya, ko ba haka ba ne?
Alhali su kuma a wajen su wannan jan gemun da lallashin da sumbantar da waye shine petting ɗinsu, kake kana ba shi haƙuri. To ashe idan baka da thaqafar mutane, civilization ɗinsu, da sanin ma'anar al'adunsu, lalle za ka fassara wani abu ba daidai ba. Balarabe idan ya ga mutumin da ya daɗe bai gan shi ba, kai tsaye kama shi yake yi mu'anaka, ya rungume shi, ya sa wuyansa ya taɓa wuyansa, ƙirjinsa da ƙirjinsa, saboda soyayya. Mu yanzu wannan abu in ba yanzu da duniya ta zama kamar ƙwarya ɗaya ba, idan kai wannan ka zo da wata irin gaisuwa ko ka ce wannan gaisuwa ai ba mu santa ba, gaisuwar rungume ne, ba haka ba ne. Mu a wajen mu ba daidai ba. Larabawa kakaf abin da suka saba zani. Zani wannan sirwal libasul a'ajim, zaka har a cikin wasu hadisai ma ana faɗa cewa wando riga ne na waɗanda ba Larabawa ba, amma su Larabawa zani suka saba sa. Sai aka ce liman yau limamin unguwarmu zani ya ɗaura ya hau kan mumbar yaya. Akwai fassara ko ba fassara? Da fassara. Amma a wajen Balarabe ba normal. Saboda haka ashe idan za ka yi ilimi kana buƙatar al'adun waɗancan malaman, al'adun waɗancan ƙabilu, al'adun wancan zamanin, ka san yaya al'adarsu, menene mai kyau a wajensu, menene mara kyau a wajensu. To sai ka zo ka ce kaza, amma a wajensu fa kaza girmamawa ne, kaza wulakantawa ne. Mu kuma a wajenmu abin da yake girmamawa nan, mu kuma a wajenmu ko fasikanci ne ko kaza. To idan baka da ilmami da irin waɗannan al'adun, wallahi ba za ka iya fassara nassoshin hadisan manzon Allah ba, ballantana alqur'ani mai kyau. To malamin da bai san wannan ba, sai je karanta abin da mujarrad larabci, kuma sai yake alakanta shi da lugharsa da al'adarsa, yake fassara direct. Misali kalmar da ake cikin magana, kalmar haja. A wajen Bahaushe haja buƙata, kuma buƙatar nan tana da fassara ɗaya take da alaka da jinsi. Wani ai mabukaci ne. A Hausa ce wani mabukaci ne, mai yake nufi? Kaga zai iya ɗaukar wancan fassara. Shi kuma Balarabe a duniya bai taɓa amfani da wannan kalmar haja a matsayin wancan abin da shi wancan tika malamin yake faɗa ba, bai taɓa yi ba. Saboda shi yana da wadatar kalmomi. Idan wancan gefen yake nufi, akwai kalmomin da Larabawa suke amfani da shi. To amma mujarrad fassara buƙata zuwa kalmar Hausa, sai kawai kwakwalwar mutum ta dawo ta ce ai buƙatar nan irin ta Hausa, buƙatar nan irin ta ɗa namiji ɗa mace, buƙatar nan irin ta kaza. Shi kuma mai fassarawa idan ɗan direct translation ne, sai ce ai gashi an ce haja, haja kuma buƙata. Zai ce to ai Balarabe baya fassara irin wancan buƙatar taka da haja, ba taɓa samu in akwai kawo mana. Da an ce kawo sai ido ya zare, babu inda aka fassara. So irin waɗannan abubuwan dole malami zai irin wannan ya hau wannan babban kujerar, ya san thaqafar mutane kafin a samu irin waɗannan. Haka kuma ya zamanto kana da ilimi mutafannin ne ta kowane ɓangare, wannan ne zai baka dama da ainihin wato ka yi haka. Haka kuma qira'atu siyar salihina, ka dinga karanta tarihin magabata na ƙwarai. Idan baka da wannan ma baka isa ma ka fasa shiga irin wannan gona ba, ballantana ka fassara. Yasa kamar mutum ne ya shiga wuri bai da kayan aiki, kaga sai ya ta bituwa, wasu su ta masa tafi, kuma ba haka ba ne. Iltizam bi adab wa dawabit shari'a, mutum kuma ya takaita da ladubban da shari'a ta yi tanadi a wajen amfani da ilimi. Kowane ilimi yana da ƙa'idojinsa da alat ɗinsa. Yasa aka ce akwai fiqh, akwai usulul fiqh, akwai hadisi, akwai usulul hadith, akwai tafsiri, akwai usulul tafsir. In ka yana maganar usul ɗin nan, su ne dabarun da ake ganewa a ce ka kware a wannan ɓangaren. Ilimin hadisi daban, ilimin dabaru na sanin lokon hadisi daban, ilimin tafsiri daban, ilimin dabaru da za su baka dama ka fassara tafsiri daban, ilimin fiqhu daban, ilimin dabaru za su baka dama ka san qawaid al-fiqhiyya, ka'idoji na fiqhu wanda za ka iya ɗabbaka ka'ida kawai ka huta, za ta hau kan kowane babi, ko kuma a'a ka'idar tana da istisna'at, ka'ida ce ba amma ba, amma za ta tsaya a babin kaza da babin kaza. Duk wannan ilimin idan baka da shi fa dan uwa, wannan dawabit din in ka zo kashe za ka shiga irin wancan ilimin, to za ka yi irin na wani ɗin nan da ya wuce. Sai ka ga masu ilimi suna ma dariya, sun gano matsalarka, sun gano baka iya fassara ba, sun gano rashin sanin wayewa, rashin sanin al'adun mutane da rashin sanin kaza ya kawo maka wannan taɓargaza da zaka. Don haka ina jan hankalin 'yan uwana, idan za su nemi ilimi, su nema a wajen malamai wanda suke sun san ilimi.
Wallahi duk garin nan malami ɗaya ya wadatar mana. In a ce da duk ba malami sai ɗaya, to ɗayan nan ya ishe mu. Ba sai mun je mun yi hashu ba. Kowa ya sa riga da rawani da abunan shi kenan, musamman yana da hali, yana da kuɗi da motoci da waye da alkyabba da kaza da katon masallaci, shi kenan ya zama malami. In dai da wannan zamanin ga mi'iyarin malamai, to mun dinga shiga, za a ba su kuɗi a gina musu masallatai, a ba su manya-manyan jifa-jifai, a ba su dogarai, a ba su 'yan agaji, kuma ka ce shi kenan ya zama cikakken malami tunda an kula da shi. Baka san waye kula da shi ba. Masu buƙata ne na duniya suka kula da shi don ya zo ya yaɗa ra'ayinsu. Allah ya sa mu gani. A zan tsaya a nan saboda yanayi hudubar lokaci ya ja, kuma mun ce muna so mu dinga takaitawa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. واقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Yan uwa, kafin mu shiga bayani akan kwanakin da muke ciki, lalle mu nemi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai mu karanta, ko da Turanci ko da Hausa ko da Larabci. Wannan ne zai sa mu san waɗannan suwaye waɗannan mutane. Wallahi baka san tarihin sahabi ba, aka yi magana a kansa, da bambanci da wanda ya san tarihin sahabi, irin gwarzantakar da ya yi, da shahada da ya yi, da ba da rayuwarsa da ya yi, da wahalar da ya wajen isar da sako. Idan ka san wannan, an ce shi ya kaza, ba za ka taɓa yadda ba. To matsalar har yanzu muna da wato rauni akan neman tarihi. Don haka wajibinmu ne mu koma mu nemo tarihi mu karanta da wanda aka fassara da yaren da za mu iya karantawa, musamman tarihi ingantacce. Kar kuma ka je ka ɗauko tarihin 'yan Shi'a a wayarka ka karanta, ka ce ka karanta tarihin wani sahabi. Ya kamata nan ma tarihin kar ka karɓa sai a wajen wa? Sai a wajen mutane ingantattu. La taqbalanna min at-tawarikh kullama katabahu Allah. Kada ka yadda ka karɓi tarihi, duk abin da aka rubuta kawai ka ce eh, an na gani a rubuce. A ba haka ba ne. Ka karɓa a wajen malamai masu amintattun malamai. Bayani akan falalar wannan kwanaki, alhamdulillah malamai sun yi ta ƙoƙari, babu laifin mu ambata. Muna cikin kwanaki afdalu ayyamin duniya, kamar yadda cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kwanaki 10 su suka fi daraja gaba ɗaya a cikin kwanakin duniya. In ka ce kana neman kwanakin da suka fi daraja, to ba goman ƙarshe na Ramadana ba ne, waɗannan da muke ci daga farkon wata har zuwa ranar sallah, da nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne afdalu ayyamin duniya. Duk da cewa nassi kuma na musamman ya khassase ranar sallah, ranar 10 ga wata, da cewa ita ce afdal, ma'ana a cikin 10, to ranar 10 ita ce afdalu ayyamin duniya. Kaga jumlatan idan muna neman 10 da suka fi daraja, waɗannan ne. To a 10 kuma wacce ce guda ɗaya zakakura da tafi kowace? Ita ce yawmul hajjil akbar, ranar babbar sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shara. Kuma hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce babu wasu kwanaki da Allah yake so a bauta masa a cikin su fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Sai sahabbai suka ce, a ya Rasulullah, har jihadi ma, kwanakin da mutum ya fita jihadi? Sai manzo Allah ce, eh, har jihadi, sai dai idan mutum ya tafi jihadin ya yi shahada bai dawo ba, an kashe shi a can, wannan ne kaɗai ya fita zakka. Amma in dai ka je ka dawo, to fa wanda ya ibada, ya dage ya ibada a wannan, ba lalle ka fi shi ba, za ku yi kunnen doki da shi. To ana abin duba shi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya fita jihadi yana daidai da ni as-sa'im al-qa'im alladhi la yaftur. Lokacin da ka fita jihadi, daga lokacin da ka bar ka hau dokin ka fara tafiya, ana rubuta maka ladan wanda yake azumi kullum da kullum baya sha, ana rubuta maka ladan wanda yake kiyamul layli bai tsaya ba, har ka je jihadin ko wata nawa za ka yi ka dawo. Manzo cikin wani hadisi da yake jinjina lamarin jihadi To manzo Allah ce ana rubuta maka wannan ladan. Sai kuma wannan hadisi ya ce matsayinka ya fi wancan mai wannan ladan, ya kake gani? Kaga babban lamari ne, amma fa matsayin mai ibada. Da haka babu abin da ake so a cikin wannan kwanaki guda 10, 'yan uwa, mu dage sai dai ibada, kuma bi anwa'iha. Wanda suka ce azumi, ya ce babu wani hadisi ingantacce da ya ce ai azumce shi gaba ɗaya. Hadisai ne an kai shi martaba ta hasan, shi ma sai da aka tattara. Amma ibada aka ce al'amal. Bal abin da ya zama a nassi hadisin Ibn Umar shine ku yi tasbihi, ku yi tahlili, ku yi takbiri. Ana abubuwan da aka fi so a cikin ibadan ma a yi shine ka yawaita kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, subhanallah. Ka dinga yin waɗannan kalmomin a zaune kake, a tsaye kake, a tafi kake, ka yawaita. Cikin wata riwaya manzo Allah ce afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafificin addu'ar da na faɗa da kuma sauran annabawa da suka zo shine ita ce wannan kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashe idan kana neman zikiri wanda ya fi kowanne daraja, to ka faɗi wannan kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Domin manzo Allah ce a cikin abubuwan da faɗa kakaf babu kamanta. Haka sauran annabawa da suka shuɗe su ma ba su faɗi wata kalma sama da wannan ba. Da haka ana so ka yawaita wannan istighfari, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka a cikin wannan kwanaki masu daraja guda 10 Allah ya darajanta su kuma ya ambace su, ya ce wal fajri wa layalin ashr. Hibrul umma, shugaban masu ilimi na wannan addinin, na wannan al'ummar tamu, Ibn Abbas ya fassara cewa layalin ashr su ne wannan kwanaki 10. A cikin manyan almajiransa babba da ya fi kowanne girma a cikin masu wanda suka ɗauki tafsiri, Mujahid, shi ma ya fassara da wannan abin kamar yadda ya karɓo a wajen malaminsa. Bal mafi rinjayen malamai sun ce wa layalin ashr nan wannan kwanaki ne. Sai malamai suka ce al'azimu la yuqsimu illa bil azim. Mai girma mai daraja baya rantsuwa sai da abu mai girma mai daraja. Wannan ya nuna maka rantsuwar da Allah ya da wannan kwanakin yana nuna maka matsayin wannan kwanaki. Da haka dan uwa, da ni da kai, akwai manya-manyan kwanaki masu daraja. Akwai yawmut tarwiya, ranar da manzo Allah ya ce ana gafarta wa mutane, ranar 8 ga wata, ranar da ake tafiya Mina. Akwai yawmu Arafa, akwai ranar Arfa a cikin wannan kwanaki 10 da ce azumin ranar Arfa ga wanda baya can yana daidai yana kankare masa zunubin shekara 2, azumin kaɗai. Sa'annan addu'a ta ranar Arfa addu'a ce ta musamman, kuma alhamdulillah nassin yayi ta'amimi, ba sai wanda suke Arfa ba. Waɗanda suke Arfa suna da daraja biyu, sharafin zaman wal makan. Mu da muke ba a Arfa muna da sharaf na zaman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ranar Arfa, ashiyata Arfa, idan kai addu'a karɓaɓɓiyar addu'a ce. Bal a cikin wata riwaya ce ku nema wa ƴan uwanku ma da suka ɓata shiriya, Allah zai shiryar da su. Kana da ɗa, kana da ƙani, kana da waye ya ɓata, ka tsaya ranar Arfa ashiya. Malamai suka ce menene ashiya? Suka ce daga zawal, daga rana ta gota za a yi sallah azhar. To tun daga nan ranar Arfa ka zauna addu'a za ka yi bayan ka yi sallah azhar, ba zuwa ko ina, kar ka yi disturbing ɗin kanka, nemi duniya da lahira. A wannan lokacin, lokacin karɓar addu'a har rana ta faɗi. Kaga duk magana ce ta awa 6. Saboda duk a wannan kwanaki masu daraja su. Banda wannan kuma yawmul hajjil akbar, babban rana, ranar yanka, shi ne ranar sallah, ranar babbar sallah. Wannan kwanaki guda 10 masu daraja, kar ka wuce, kada ka saki su shuɗe maka baka samu wannan daraja ba. Lalle ina tunatar da ɗan kaina da ƴan uwa, musamman mata, a yawaita ibada, a yawaita addu'a, a yawaita zikiri, a yawaita sadaka, a yawaita duk abin da ke sunansa ibada. Allah yana ninninka lada a wannan akan sauran kwanaki na shekara ɗin, wanda malamai ma suka ce da wannan kwanakin da 10 nan ƙarshe na Ramadana wanne ya fi? Aka ce 10 wannan kwanakin sun fi 10n ƙarshe mutlaqan. Amma 10n ƙarshe cikin dare kuma sun fi waɗannan kwanakin mutlaqan. To shi ma ijtihadi ne. 10n ƙarshe Allah bai sanya musu daraja ba sai dan Lailatul Qadr, kuma wannan darajar ta tattaru a wannan ranar Lailatul Qadr din ne. Amma kallafa mu da ibada da ƙoƙarin neman ta, wannan kuma Allah ba zai hana mu ladan nema ba.
Amma cikakkiyar ranar mai darajar ita ce ranar Lailatul Qadr, ce Allah ce khairun min alf shahr. Amma waɗannan kwanaki 10 babu wacce take nassi ba akan ta yake ba. Tun daga kwana na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, in kana neman Lailatul Qadr guda ɗaya, to nan ga Lailatul Qadrori guda ɗaya kamar guda 10 Allah ya jera maka su kuma cikin yini. In can kayi bacci baka samu ba, to kada kai wasa. Shi yasa ina mamakin wanda zaka ga ƙarshen goman ƙarshe na Ramadana sun hana kansu sakewa saka suna ibada, amma a wannan goman farkon suna sakaci. Duk da cewa wannan ibada ta ayini ake, wacce kuma a dare ake, sai suka manta cewa waɗannan daraja, waɗannan kwanaki 10 darajar su ya waɗancan 10, sun manta wannan. In dai ba dacewa kai da Lailatul Qadr ba, to yin ibada a cikin waɗannan kwanakin lalle hakika ya fi gaba ɗaya. Kuma manzo Allah ce su ne afdalu ayyamis sana, manya-manyan kwanaki da suka daraja a cikin shekara gaba ɗaya wannan. Sa'annan akwai layya, babban ibada da zabi ranar 10. Layya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta wa wanda yake zai iya. Mazhaba biyu ne, akwai wanda suka ce sunna ce muakkada, kamar yadda mazhabar Malikiya ta ce sunna muakkada, idan baka yi ba za a zarge ka. Akwai wanda suka ce wajiba ce, kamar yadda mazhabar Hanabila da wanda suka da ahlul hadith suka tafi, suka ce a'a, wajibi ne. Mutumin da yake da dukiya, yana da kuɗin da zai iya sayan layya, bai yi ba, to ya yi zunubi. Malikiya suka ce a'a, ba zunubi ba, amma za a zarge shi. In yana magana ce Allah bai yi mana shiru, kada ko layya ba ka iya yi, kana da dama ka yi. Kaga wannan ya zama za a iya zargin sa, alkali zai iya masa mai ba zai iya karɓar shaidarsa ba saboda baya layya. Saboda kaga ashe babban ibada ce. Dan haka layyan nan Allah ya wajabta mana ita, kuma tana da ƙarfin gaske, kuma ba a ce masu aure ba. Wannan tunanin ya kamata mu fitar da shi. Samari da 'yan mata masu aiki, kina aiki kina ɗaukan albashin 50,000, 100, kina gani za a yi layya sai ki ce ke na gida za ki ci. A'a, ba wai yawan nama ake so ba, 'yan uwa. Ladan jinin ki yanka, ki yanka dan Allah, ki zubar da jinin dan Allah, wannan shi ake so. Saboda kina da albashi, kina da kasuwanci, kana da albashi, kana da kasuwanci, baya da sharaɗin sai kin yi aure ko ka yi aure. Yadda sallah ba a ce sai kin yi aure ba, azumin Ramadan ba a ce sai kin yi aure ba, layya ma ba a ce sai kin yi aure ba. Wannan fahimtar ya kamata a canza ta, a yanka da yawa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan kwanakin yankan babu wata ibada za ka yi sama da yanka, babu wata ibada. Afdal ibadat athajj wal ajj, yawan kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd. Wannan ana so. Sa'an nan yanka, kin yanka 10, kin yanka 20, kin yanka 100 in za ki iya, haka kai ma. Ya kamata mutane su kiyaye wannan. A yanka abubuwan da ake so a yanka, manzo Allah ce la tadhbahu illa musinnata, kada ku yanka sai ta zama musinna. Musinna ɗin nan malamai suna kiranta suniya. Shine aka ce idan a ƙananan dabbobi ne wadda ta cika shekara guda ta shiga ta biyu, tunkiya ce ko akuya ko rago, wannan ƙananan dabbobi. Amma an rangwanta ga rago idan wanda bai samu ba, mu'sir ne, talaka ne, miskini, amma ragonsa ya kai wata 7, shikenan wannan zai iya cewa sai ya yanka. Amma a rago ba ka ce fi dha'ni kadai a rago. Idan saniya ce sai ta shekara 2 ta shiga ta uku. Sai ga wasu shanu da ake sayarwa 'yan ƙanana ne kuma ba su shekara 2 ba, ko da ke dai ba harka ta bace. Sai ga mutum ya je neman arha ya sayo wacce bata cika sharaɗi ba. Kuma malami ittifaqan gaba ɗaya mazahibul arba'a wa man dunahum sun ce in ka sayo wanda bata kai wannan ba, layya bata yi ba. Saboda ka mai sayan dabba ya san cewa in saniya ce ya tambayi Bafulatani, wannan ta kai shekara 2? Eh, ta kai. Idan raƙumi ne ko sai ya kai 5. Ga raƙuma nan muna ganin su 'yan sabba, sai ka ga wani ya tsalle, sai ka ga wani abin shekara 2 ba ma. To an ce raƙumi sai ya kai shekara 5 a lokacin da ya isa layya. Idan ya yi ƙasa da 5, kayan ka kayan ka nama. Wannan ittifaqin malaman mazahibi da kuma ahlul hadith. Na haka masu sayan layya su san irin raƙumin da za su siyo, ba wai arha za su bi ba, su bi ka'idar. Sa'an ba a so ka siyo ramamma, Allah baya son ramamma. Ba a so ka siyo gurguwa wacce ba ta iya komai, gurguwa ce, wannan ma ba a so. Ko makauniya ko mai karyayyen ƙaho, duk wanda take da illa ka ci ita za ka ba wa Allah babu. Walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi. Da haka iyaye masu saya a siyo mai kyau mai girma. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hadaya wacce ce tafi daraja, ya ce wacce tafi nama kuma tafi tsada.
Wacce ta fi nama ta fi tsada. To sai malamai suka ce to a nan sai aka rabu biyu. To wacce ce kenan ta fi nama? Kaga raƙumi ya fi sa nama, sai a gangaro sa. Wacce ce ta fi tsada? Rago ko? Tunda naman rago yanzu ka je da kake sai da shi tsada, yanayin da ke da tsada ba daidai ke da naman raƙumi ba. In ka ba da 1000 na naman rago, za a baka na raƙumi wajen biyunsa ne, ko na saniya wajen ɗaya da rabinsa. To sai wasu ka ce a'a, wanda ta fi tsada rago ne, zai ce to a yanka rago. Kuma ya fi daidai da sunna, manzo Allah sama ya yanka rago ne, yana ganin raƙumin ya bashi ya yanka rago a layya. Amma a hadaya kuma ya yanka raƙumi saboda a yalwata nama. Da haka yan uwa, abubuwan suna da yawa, lokaci ba zai ba mu dama ba. Abin da ya shafi idi, muna fatan yan uwa za su kiyaye dokar Allah, kuma a kiyaye a bayyana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bayyana sunnarsa. Kabbaran nan so ake ayi a fili, ayi a fili. Babu kwanakin da aka ce kai kabbara a fili sai wannan kwanaki. Da haka yan uwa, lokacin kabbara yayi, kuma akwai kabbara mutlaka tun daga farkon wata, yanzu ana ta kabbar bari, babu kaidi. Mi tayi, mi tayi har kwanakin da za mu zo bayan sallah kuma mu shiga yin ranar Arfa, mu fara yin na bayan sallah. Wannan shine abin da yake a saƙon musulunci a cikin wannan kwanakin. Allah ya samu dace, Allah ya samu cikin ran masu rabauta a cikin wannan kwanakin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ومن حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.